Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, bisa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da sanarwar da ta fito daga hukumar tace fina-finai cewa an haramta bikin fitsara, bikin shashanci, bikin zubar da mutunci, bikin tallata tsiraici, bikin yaɗa sharri, bikin tallata zina, wanda suke masa laƙabi da bikin ƙauyawa ko ranar ƙauyawa. Bikin da ya ɓata ran dukkan wani mai imani ko yake ɓata ran dukkan wani mai imani, yake fusata shi, dukkan wani mai mutunci yake jin kunya idan ya ga ana aikatawa. Bikin da jahilai na mata da jahilai na wasu wawaye daga cikin maza, abin takaici har da magidanta, suka mara masa baya, suke kuma wato yaɗa shi a cikin al'umma. Yadda za a ga mace ta zo daga ita sai bakar bes a jikinta da zani iya cibi, tana rawa tana girgiza sassan jikinta a yanayi na fitsara da rashin tsoron Allah subhanahu wataala. A yanayin da ba yanda za a ga wanda yake wannan kaci ya yi imani da zai mutu a tashe shi a masa hisabi akan abin da yake aikatawa. Yanayi ne na wanda ya gafala da duniya, wanda ya manta zai mutu, wanda ya manta za a tashe shi, wanda ya manta za a yi masa hisabi. Sanarwa ta fito daga hukumar tace fina-finai cewa an haramta wannan shashanci a jihar Kano, jihar mutunci, jihar Dattako. Muna ƙara godiya ga mai gwamnatin jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da shugaban hukumar tace fina-finai mai suna Abba Al-Mustafa. Haka zalika jinjina ga hukumar Hizba wacce ita ce kan gaba wajen jagorantar yaƙi da irin waɗannan miyagun ayyuka. Kamar da BBC sashen Hausa ta wallafa cewa hukumar tace fina-finai a jihar Kano ta sanar da haramta bukukuwan ƙauyawa da ake a faɗin jihar a wani mataki na ƙarfafa kyawun ɗabi'u tsakanin al'umma da kuma bin doka. Shugaban hukumar Abba El Mustapha ne ya sanar da matakin yayin wani taron manema labarai a yau Asabar, inda ya ce an kuma dakatar da dukkan wuraren gudanar da bukukuwan, wato event centers. Al Mustapha ya ce wannan mataki da suka ɗauka wani ɓangare ne da hukumar ke yi na ƙarfafa ɗabi'u masu kyau tsakanin al'umma. Ce wannan mataki da muka ɗauka na cikin tsarin dokar hukumar mu wanda majalisar jiha ta yi wa garan bawul da kuma gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya wa hannu, in ji Al-Mustapha. Ya ƙara cewa dokokin sun baiwa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano damar kula da kuma sa ido kan ayyukan da DJ wanda ke sa waƙoƙi a bukukuwa ke yi da kuma dukkan wuraren bukukuwa a faɗin jihar Kano. A wannan shine rahoton da wato BBC sashen Hausa suka wallafa. Allah saka musu da alkhairi game da hana wannan badala, wannan sharri wanda ya zama ruwan dare. Hakika na jima ina faɗa da wannan abin, ina suka shi. Dukkan mumini mai imani, dukkan musulmi mai kishi zai ji kyamatar abin da yake faruwa. Waɗanda suke mara irin waɗannan ɓanna baya suke ganin nishaɗi ne a ƙyale su su yi, suke ganin zamani ne, har da wanda suke cewa ba ai zamani ne a ƙyale mutane su ci zamanin su. Dukkan amsar da za mu ba su shine, shin wani zai so a ce an ga yarsa tana yin wannan abin ko ƙanwarsa tana yin wannan abin? Ka kiyasta da kanka kafin ka riga kiyasta, ka riga kallon abin a araha banza ta samu, yan mata na baje kolin tsiraici, ƴaƴan wasu zaka kalla ka more a matsayinka na fasiki. Ka daina kawo wannan, ka fara kawo cewa ƴarka ce take ko ƙanwarka wani yake kalla ke jin irin daɗin da kake ji da su, ya zaka ji a ranka? Haka zalika ka kaddara idan kai matashi ne ko ke matashi ya ce, yaro ne ko yarinya masu tasowa da kuke ganin cewa wannan abin daidai ne, lokacin ku ne a baku ku yi abin da ku dama, ko da ya saba wa Allah da manzo, kuna ganin kuna da yanci ku saba wa Allah da annabin, ku yi abin da ku ga dama, tare da shi ya halicce ku, shi ba ku lokacin da kuke takama da shi. Shin wani kwatan ku ko wani ku za su so a ce bayan sun yi shekaru sun yaya da jikoki a ban kaɗo fayil ɗin irin waɗannan bidiyoyi ana kalla, a ganki jikokinki da yanki su ganki kina girgiza kina rawar fitsara? Sannan ba ku san future ɗinku me za ku zama ba. Ta iya nan gaba ki zama malamar islamiyya, za ki so a ban kaɗo wannan bidiyon a ganki a irin wannan yanayin? Saboda haka babu wani dalili na hankali ko na ilimi ko na mutunci da zai halatta mutum ya ainihin marawa wannan abu baya, sai dai son zuciya wanda yake makantar da hankali, ya maida mai hankali ko mahaukaci, ya maida wawaye ko waye ko daƙiƙi ba gidaje. In banda haka wannan abu ne na ƙazanta, abu ne mummuna mai ɗoyi, ba abu ne mai mutunci ba, ba abu ne da ya dace ka ƙaunata ba, balle haka mara masa baya. Da haka muna jinjina ga hukumar tace fina-finai. Yana da kyau mu kalli samfurin irin ɓannar da ake yi a wajen bukukuwan ƙauyawa don mu gane wato ɓannar da yake wa al'umma da kuma amfanin hanawar da ita wannan hukuma ta yi. Bari mu saka muku bidiyon mu kalli wasu ɓangarori daga bayan biyo ba da tsokacin wani matashi akan wannan ɓanna wacce wasu suke kallonta a matsayin ci gaba.
Jajen gida. Ka gani kana so, nan gani nan bari. Na canja gida, na canja kala.
Kyau da ya kyau kuma na da ƙarfi na kyau. Allah ba mu kuɗi mu kashe mu kashe. In muka zo ka kashe ka kashe mata gari ne su kashe su kashe. Wata gwan wata gwan ina as ina ina as ina as ina ina as. Sabida sabon ya yi tafiya haka yi yayi. Kai, ya mata Mata Abiya Mariya. Akai Mariya. Bauchi Bauchi. Karkada wandanki. Nace karkada wandanki. ‘Yan mata ta yi fushi sene mai sayo mata. Mai jigida ki zo mu kwana. Kun ba shi da shi. Kun ba shi da shi. ‘Yan mata karkada kugunki. ‘Yan mata eh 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 eh. ‘Yan mata turin waku.
Oh, abin ma ya gawurta har da iyayen mata. Waɗannan ta ina zaka ce 'yan mata ne? Waɗannan ba magana 'yan mata ake ba, sun wuce matasan mata sun zama iyayen mata, amma tare da haka suke wannan rairaye, duk da yake wasunsu masu tasawa ne. To amma dai dukkan sun ka kalla sun wuce matakin 'yan mata a hankalce.
A jama'a, idan ba daina adawa da wannan abun ba gaskiya. Yauwa. Abu ne da yanzu ya zama ruwan dare, ya riga ya lalata yara da yawa wayanda ba kwa tunani, ba kwa expecting. Abu ne da mu muke gani a zahirance, yauwa, ba wani ba ne yake faɗa mana. I think yauwa. Abu ne da ya kamata gaskiya iyaye da yayye da 'yan uwa da 'yan unguwa a ɗau mataki akan wannan ƙauyawa ɗin da ake yi. Ba shi da wani amfani banda lalata yara da yake yi.
Ba shi. Kai. Alhaji zai ba ciwon gaske. Wannan irin haka kuke yi ba. Wanda yan wasan. Ɗan ayi ne ku zo ku zuba mata naira a mata mani. Yawwa. Kai! Sebule boy, Sebule waka.
C'est pour les boys. C'est pour les boys.
Boy, boy.
C'est pour les waka.
Waka, waka.
C'est pour les waka.
Waka, waka.
Les maboya.
Boya, boya.
Les maboya.
Boya, boya.
Et les nangaboko.
Oh my God.
Nangaboko.
Hey!
C'est pour les boys. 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 Nangaboko. Naboko. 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 Nangaboko. Naboko. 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 Les maboya. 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 Les maboya. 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 Pour les nanga. Les nanga. Les
Rubutu wanda na yi wasiƙa zuwa ga ita matar da zan aura.
Wani sai ya kalli abin ta wani ɓangare da ya ce, to me ya samu tela a ce yana yi wa matar da zai aura wasiƙa kuma bai san ta ba, kuma yana magana akan wani abu? Akwai saƙon gaskiya da nake so in tura, wanda ba wani abu ba ne, saƙon irin akan abin da ya shafi yanayin yadda muka koma bikinmu kamar a Hausawa, kamar abin da yake na ƙauyawa. Ana yin rana da yawa kala-kala, a yi ƙwallon ƙafa, a yi dinner, a yi cocktail, a yi ladies party, a yi waye. Daga ciki sai aka samu ake yin harshi ƙauyawa. To abin da yake ban mamaki ko dai a tunanina shine an ƙirƙiro ko an saka wannan ƙauyawan ne domin ainihin a dinga tunawa da Bahaushe, yadda Bahaushe yake shigarsa ta gargajiya, irin yadda yake cin abinci, da kuma irin wani lokacin ma har waƙoƙi da ake yi na gargajiya na da, ko wanda ake yin sa a mutanen na zaune a karkara. Wataƙila ana so a dinga displaying irin wannan abubuwan. To amma abin mamaki shine yanzu gaba ɗaya harkar ƙauyawa ta canza. Sai dai ka ga yarinya da girmanta da komai, ta balaga, ta girma, ga girman jiki, amma kuma sai ga ta saka riga 'yar ƙarama, dantsanta a waje. Wasu ma rigunan da suke sakawa shara-shara ne, ana iya ganin jikinsu. Su zo su ta tsalle, suna direwa, suna abubuwa wanda bayan ma ba wai al'adar Bahaushe ba ce ba, abu ne na rashin kunya da rashin mutunci, wanda maimakon kuma ana yi ne da sunan taya amarya ko ango murnar wannan biki, sawa'un ƙanwar amarya, yaya amarya, ƙawarta, ko dai wani abu wanda suke da dangantaka daga nan zuwa can. Ana yi ne don a wasu bidiyo suna ɗauka ana saka ki a duniya, kuma kina so ki haifi 'ya'ya na gari, kina so ki rayuwa mai daɗi, kina so ki yi dukan abin da ya wallahi wasu ma idan ka gan su, afuwan, network ɗin nawa ne sai a hankali. Wasu idan ka gansu ba za ka so ka ƙara kallon su ba, saboda irin ta nuna jikinsu, ta nuna tsiraicinsu. Amma haka za a zo a yi ta irin ana tsalle, ana rawa, har waƙa ake yi, ka ji ana wacce ba ta da kaza kar ta shigo. Wannan ke kuma da kike ji a ranki ke ce, sai ki shigo ki ta jijjige jijjige, kike ta juye juye da sunan wai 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 za ki burge DJ ko za ki. Ƙarshe in sun yi bidiyon fa, wallahi zuwa suke saka a TikTok ko su saka a Facebook da sauran kafofi na social media. Idan wani ya saka, wani ya goge, wani ba zai goge ba, wani ma saving zai yi a wayarsa ya dinga ɗaukowa yana gani kina burge shi, yana jin daɗi. Harkar nan dai ƙannenmu ne suke yi, wasu yayyenmu ne, amma mafiya yawa dai ƙannenmu ne. To shawarar da zan bayar kamar daga ɓangaren ango, wataƙila duk da ana juya shi yanda aka ga dama a wajen biki sai abin da aka ci, amma dai ango ya ji tsoron Allah, ya iya yinsa, kada ya bari a bikinsa ya zamana an yi amfani da wurin dinner ko wurin bikin ƙauyawa ko rawar DJ an saɓa wa Allah. Mace ta zo ta gogayya da maza, ta yi shigar da ta ga dama, ta jijjiga nan, ta bankaɗe nan, ta wargaje nan, ta buɗe nan, a yi kaza, a yi kaza da sunan bikinsa. Ya tsaya tsayin daka ya hana wannan. Amma sun ce sai sun yi, wallahi kar ka je. Na biyu, ita amarya ita ma tana da ƙawaye, za ka ga kafin biki ya zo a ta shiryawa, za mu yi kaza, ai za mu zubar da galan kaza, za mu ba wa kaza kunya da sauransu. Ki sani dai ko da kin haihu, bidiyon nan yana nan, za a iya ɗaukowa a nuna miki, kin ganki na yadda kika dinga zubar da galan kaza a bikin wanci, kuma kin saɓa wa Allah. Za ku ga har yanzu na yi 'yan mintuna ban ja aya ba ko ban ja hadisi ba ko. To akwai malamai, ina magana ne da kawai abin da ma yake na zahiri. Kawai ka zo kana TikTok, kai da matarka, kana ɗan leƙa ɗan Facebook ɗin nan, ɗan reels ɗin nan, sai kawai ka hango ta tana tsalle, tana jijjige jijjige. Ai ko banza, da kunya, da kunya. Yauwa, zuwa ga matar da zan aura. Bayan na miki sallama, na gaishe ki, na miki fatan alheri. Wallahi ki sani a biki na ba ƙauyawa. Ban ɓoye miki ba, ban yaudare ki ba. In kika tubure ko kuka tubure kuka sa dole sai an yi, kuka je kuka sa na je dinner ko wani waye, To dai shi ma a yi iya bakin ƙoƙari wajen kare mutunci. Magana ta Allah, ba za a zo da sunan biki na ana goge-goge ba, ana rashin mutunci, ana sabawa Allah, kuma a zo a dinga liƙi. A wannan yanayin fa ana liƙi, DJ yana tsincewa, DJ yana kwashewa. Fi sabilillah, ana cikin wannan yanayin da shinkafa take wahala. Ni da in na fita tun safe ba zan dawo ba sai dare, kuma in zo in a ba ina. Kuma abokai na dama wallahi wasu abokan ma munafukai ne. Su suke zuwa su haɗa maka kuɗi, su je su ce sai ka yi kaza a bikinka. In ka ce ba ka yi dinner ba, su za su haɗa ba. In ka iya su ƙauyawan, su za su je su siyo goruba, su za su je su siyo ɗinya, su siyo mangwaro, su siyo fulawa, yan wainar fulawa da ɗan wake, komai su za su kawo. Wani ma cewa zai ya ɗauki nauyin DJ. Dan Allah ba gwara ɗan haɗa maka kuɗin ka ba in ka ajiye cefanenka mai kyau. Su ma abokan da ƙawayen da suke leƙowa bayan ɗan kwana biyu a ɗan dafa musu abinci su ci. Allah ya sa dai mu gyara. Kawai dai wasu abubuwan ma faƙin faɗa ne fa saboda tsaro. Amma dai da ke da kike zuwa wajen ƙauyawa, da kai da kake zuwa kallo, da mu ɗin duk mun san me ake yi, kuma duk mun san a yanda yaran nan suke fitowa. Ko kai baka zuwa, za ka ga ɗan bidiyos ɗin nan da nake magana, za ka ga yanda suke yi, za ga abubuwan da suke yi. Shine Malam Aminu Kabir, babu ƙauyawa a bikinmu in Allah ya yarda. Wannan saƙo ya isa. Akwai hanyoyi da yawa da za a yi murna, za a yi farin ciki, za a gode wa Allah na ya haɗa wance da wane za su zauna a matsayin mata da miji, kuma su nemi yardar Allah a wannan abin da dama aure ai ba wazi ba nake ba ba wazi nake ba. Kai a ce wannan ɗan gwagwarmaya ya zama malami, kuma Allah da an kusa ce daina ce min ɗan gwagwarmaya, wai sai ka zo sai ku gaisa ko ka gaishe da mutum, a ya gida, kawai ya ce ma comrade, ko kuma ka ji ya ce maka ya gwagwarmaya, ko kuma a ce ma misali to gwara ma wannan ya hajiya tana gida, wai sai an faɗa daga gida ka fito daga gidan, fi sabilillahi. Ko kuma mutum ya kalle ka a ce a mutumina ya gwagwarmaya, struggle. Ai ba za ka kalli mai aure ka ce mai wani ya struggle ya gwagwarmaya ba. Struggle ɗinsa neman abinci ne, kula da su yau da gobe. Kai ka rasa ba inda ka dosawa. Na so in zama ɗan bal saboda gaskiya na iya bal. Na so in zama ɗan bal, oho, na kasa. Na zo na bi layin bokon, to shi ma dai gashi nan ana ɗan taɓawa, shi ne ma za a ce an ɗan je waje kaza. Wasu ɗan zama malami a islamiyya, shi ma abin ba yiwuwa yake yi ba, duk sai addu'a. To abin da sai addu'a. A alayi halin dai saƙo na shine ko da za a yi irin wannan taron a biki, a yi ƙoƙari a ɗan kare mutunci, a yi ƙoƙari a rufe al'aura, a daina fito da tsiraici domin burge wani ko burge wata ko dai wani abu makamancin haka. Akwai kuma yauwa ga ɗan uwa nan ya mun tuni, bayan ƙauyawa akwai Fulani dai. Da a sa kayan Fulani, dama kayan Fulanin nan za ku gansu nan ɗin duka a waje yake, wasu ba rigar cibiyarsa a waje take. Yaran musawa suke yi fa. Akwai inda ake hayowa waje a hayo kayan yan Fulani yan waye a saka, kuma a dinga yin hoto ana tsalle da rawan nan. Rawan ma rawar ce fa za ta ɓata maka rai wallahi. Ku je ku duba wasu bidiyos ɗin ku kalla. Ni ba zan siffanta muku ba ga abin da ake gani. Mu ma da muka gani da abubuwan comment section da wai Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, kuma masu sawa Allah ya shirye ku. To a haƙura da ƙauyawan mana da sunansu da Fulani dai ɗin. Ai da abin da sai ka saɓa wa Allah ai bai kamata ka yi shi ba, sai ka yi ƙoƙari ka guje wa saɓan Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma da ni da sauran 'yan uwana musamman 'yan ƙungiya, Allah ya sa ba rakiya muka zo. Eh wallahi Allah ya sa ba rakiya muka zo ba, su addinai su Ali Sagabi su waye dukan mu Allah ya sa ba rakiya muka zo ba. Bashir Sharfaɗi ma abin tausayi, sai kuna abin da ya ce muku sumbatu. Allah ya aurar da Bashir Sharfaɗi.
Ya ƙi
Na Ismail Awal yake magana wai sai za ka zo gidana za a ci abinci. Na ce to Allah dai ya raba lafiya. Na gode dai, saƙo ne na faɗa kuma na koma harkar Ƙur'ani. To ai ban ja aya ba, ban faɗi hadisi ba.
Dai kawai na faɗi abin da yake na gaskiya. Wannan ƙauyawan da ake ana fito da jiki, wallahi wasu inas ɗinsu ma kana gani. Best ake cewa kowa, wallahi ana gani. Za ka iya differentiating ka ce wannan kala kaza ta saka saboda rashin mutunci. Ga ita almura ta zo taya ƙawarta biki ko ta zo taya ƙawarta murna. To Allah dai ya sa mu dace. Na san saƙon Allah yadda ya kuma wallahi yarinyar da ta zage ni, Allah ni da ita ne. A gida jin zane mata jikinta. Duk yarinyar da ta zage ni, Mustapha Mustapha za a zo a yi muku gyaran titin nan Allah ya kai. Ana maganar a daina fito da tsiraici, kana maganar wai a gyara muku titi. Za a gyara, za a gyara. Abba ne fa gwamna fa. Za a sai an nemi ma inda za a zo gyaran ma a rasa Allah ya yarda. Za a gyara. Yawwa, ni tafiya zan yi. Allah ya ba mu, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Matata wallahi ba za a ƙauyawa da Fulani dai a bikina ba. Na gode. Insha Allah, insha Allah kaka ka gama a zo su juya ma da.
Can wa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika wannan sako yayi kyau. Allah saka mai wannan sako da alkhairi, ya kuma sa waɗanda suke aikata wani abu su tuba su daina, musamman DJ DJ din wanda su ne manyan yan wutar da suke jagorantar wannan aiki idan ba su tuba ba. Kamar duk wanda zai zama shine ladanin sharri, wanda zai zo ya kira mutane zuwa ga ɓanna su haɗu su riƙa yin abin da Allah yake fushi da shi, to dan wuta ne matuƙar bai tuba ba. Domin duk wannan zunuban shine wanda za a fara lafta zunuban kowa daga cikin su, tare ba a rage musu nasu ba, a jefa shi a wutar jahannama, a sa ya jagorance su tafi wutar jahannama baki ɗaya. Idan ya tuba, muna roƙon waje sa Allah ya shirye su. Haka zalika su ma matan da suke yi su ji tsoron Allah su daina. Haka zalika hukumomi na jihar Kano su ji tsoron Allah su ƙara jajircewa, kada su canja ra'ayi, su ci gaba da tsanani, kuma a riƙa zartar da hukunci akan wanda aka kama da yi. Sauran jihohi su ma muna kira da su koyi da abin da jihar Kano ta yi, su hana wannan ɓanna wacce take zubi da mutunci, wacce sunanta ya bita, wato ƙauyanci. Sunanta ya bita, domin abin ya fi kama da hauka da rashin kan gado da ƙauyanci da gidadanci da rashin ilimi. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, Allah ya tabbatar da shi akan mulki, ya sa ya ƙara ya kuma yi saboda kishin addini da ya nuna yana yi. Muna maraba da duk wanda zai goya addini baya, da duk wanda zai karfafi hukumar Hizba, zai karfafi irin hukumomi irin su hukumar tace fina-finai da sauran tsare-tsare da gwamnati ke kawowa domin gyara a cikin al'umma. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.